Suka ji wani abun alkhairi da ya faru da ɗan uwa Alhaji Rabiu Kumandan Hisba. Muna addu'an Allah ya sa abun da ya faru alkhairi ne, kuma Allah ya sanya ya zama sanadiyan shigar mu aljannar Firdaus. Allah ya sa mana a kyakkyawan mizani. A na biyu, ni ma na sake samun karuwan amarya, don haka a taya ni da addu'a Allah bani zaman lafiya da ita, amma ba amarya ta mace ba. Lalle na sayi sabuwar mota Prestige tiya leda, kusan tiya leda ne, tana waje, muka tashi za a mana addu'a. Amma babban sanadiyan da ya sa na saye ta shine saboda mahaifiya ita kuma insha Allah. Don haka Allah ya sa mana a kyakkyawan mizani. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am, kamar yadda aka sani muna cikin wannan sura, sura mai albarka, suratul Nisa'i, wanda mun ji Allah subhanahu ta'ala ya koyar da mu yadda za mu yi da 'ya'yanmu wanda hankali bai ishe su ba, haka ne? Yawwa, saboda dukiya kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna mana, da dukiya da ɗa ba a musu mugunta. Shi yasa nassin Qur'ani ma ya kira dukiya da sunanta dukiya tamu. Dukiya bari ya zama naka kai kaɗai ba. Kuma duk dukiya mai albarka ita ce dukiyar da al'umma suke amfanuwa da ita. Ta fi albarka da a ce ka zama ɗan boxer, ka zama ɗan ƙanƙamo, hatta matarka ma tana iya gane rowarka. Kuma shi arzikin Ubangiji yadda ya tsara shi a jikin bawa shine yakan fara daga kayi da kafaɗa da dantse da nan da tafin hannu. Idan ka dunkule ka ƙi sakewa, haka za ka gansu a takure, ko da za su zo sai Allah ya cire albarkansu. Sai ya ga mutum ya mallaki miliyoyin kuɗi, billions, trillions, amma ba shi da nutsuwa, saboda babu hanyar da aka tara kuɗin, babu alkhairi a ciki. Sannan kuma ba a yin aikin da Allah yake buƙata da ita dukiya ɗin. Na biyu, a nan wajen Allah zai koya mana yadda idan aka mutu aka bar kuɗi, ya za a yi da kuɗi, me ake da kuɗin da mamaci ya mutu ya bari. Wannan yasa ni ko da yaushe nake nasiha, nake cewa idan ka samu kuɗi ka more su, ka more. Yawwa, kada ka zama ɗan lukudi, ko kuma daga an taɓa ka, ai ‘'ya'yana nake tarawa. Yana da kyau ka tarawa iyalanka kuɗi domin in ka mutu kada su tagayyara, kamar da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da matanka. Amma fa ka sani kuma kar ka hana kanka ci, kar ka hana kanka al-isti'dad li yawmil hisab, kai wa kanka guzuri saboda ran tashi alkiyama. An gane? Saboda hadisin Annabi da yake cewa idza mata Ibnu Adam, a wata ruwayan idza mata ibnul insan, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min salat, duk aikinsa ya tsaya, komi ya tsaya, in ji Annabi, sai abu uku ne kaɗai zai dinka samun ka in kana kabari. To ya kai mai kuɗi, ya kai da kake da dukiya da arziki, wanne ka bari a cikin wannan? Ba abun alfahari ba ne ka mutu a ce maka wai duk Najeriya ba inda baka da wani gida na shirme. In kana da gida a kowane state a Najeriya, ka isa a ranan a daren ka kwana a cikinsu duka ne? Za ka kwana a cikinsu duka?
A ɗayan da za ka kwana ma duk girman.